A hankali suka saba da zaman ƙasar da jin daɗinta, tare da fara sanin gurare dan nan suke kai kansu siyayya da sauran wasu abubuwa, musamman da su Minat suma sun dawo garin sai ta haihu za su koma. Ga Muhammad tuni ya warware ya yi girma abinsa, yanzu yana samun nono koyaushe. Take ya canza ya fara girma, gashi har da jiki sosai ya yi gwanin ban sha'awa. MD na kiranta lokuta da dama, amma iyakacin su gaisuwa sai ya tambayi Muhammad. Wani lokacin ma Anti Salamatu ya fi kira. Abu ɗaya ne matsalarsa a gurin, shine rashin turancin arziki. Ta yi wa kawu magana, sai gashi kawu ya je har Zabira da kansa ya yi wa su Andi tunanin alƙawarinsu na barin ta karatu. Allah ya sa Mahmud ɗin na nan, sai suka yi masa maganar ya sanya ta a makaranta a can da zaman banzar. Tunda Anti Zara ta ji tafiya zai yi zuwa Grace, ta ji hankalinta na son tashi, amma ta danne saboda ba laifi ya daɗe sosai a gida. Wannan karan sai ta danne har da saƙon gaisuwarta ga Ahmad, saboda har yanzu tun da aka yi auren ba su yi magana ba, saboda kowa bai gama daidaitawa da al'amarin ba. Zaune suke a falo ita da Muhammad da ke koyan zama. Anti Salamatu bata san ba ta nan, ta je gidan Minat da ke ɗan zazzaɓi sosai ta taya ta hidima. Riga da guntun siket ne a jikinta wanda bai kama ta ba ko kaɗan, sai hular babies da ke kanta. Bata gama rufe mata gashin kai ba. Wasa take wa Muhammad sosai yana dariya, ta ji buɗe ƙofar ba tare da an yi knocking ba. Ta juya da sauri cikin mamaki, sai idonta ya gane mata shi. Bata san lokacin da ta saki baki tana kallon sa ba da dukkan zuciyarta. Shi ma ita ɗin yake kallo yadda ta koma kamar wata yarinya ƙarama. Babu mai cewa ita ce uwar yaron. Gabanta tafi kama da yar gaba ɗayan tafi kama da yayarsa ta kusa ba ma ta nesa ba. Muhammad da ke bangala dariya ya kalla har bai san lokacin da ya sake sakar masa kyakkyawan murmushi ba yana nufo su. Ɗaukar sai yana kallon sa cikin tsananin ƙaunar yaron ya ce, "Muhammad, you look great and handsome." Kallon ta ya sauke kan ta sauke kanta tana cewa, "Sannu da zuwa." Bai amsa ba, bai kuma ɗauki idonsa a kanta ba. Sai ma kissing Muhammad da ya yi a fuska yana cewa, "Thank you." Bedroom ɗinta ya nufa ɗauke da Muhammad yana cewa, "Ko za ki gyara min ɗakin ba zai rasa ƙura ba." Bayansa ta bi da kallo tana mamakin kyawun da ya ƙaro da wani irin haske. Kuran ta haɗe bata gan shi ba ne? Akwatin ta tura zuwa ɗakin nas ta kallo saboda shi ne shigarta na farko. Ɗakin komai na cikin safari ne wanda ta fahimci shi ɗin yana son farin abu. Ta ɗauko mopper da bucket da sweeper ta ajiye ta fara gyaran ɗakin. Bayan ta sauya masa zanin gadon, ta goge komai yana falo ta fito. Bayan ta gama komai ta karɓi Muhammad ya wuce bedroom. Da daddare ko da Anti Salamatu ta dawo ta tarar da zuwansa, tunda ta shiga ɗaki bata sake fitowa ba sai da safe. Shi ma tana gama shirya musu komai ta wuce gidan Mina saboda za su sake koma asibiti ita da ita. Za su sake koma asibiti da ita yau. Da kansa ya ɗauke ta ya je samar mata admission da komai na makaranta ya damƙa mata. Daga can gidan su Mina suka je duba ta. Daga can gurin cin abinci suka biya suka ci kafin suka dawo gida. Kwanansa 8 a ƙasar kafin ya tafi da kewar Muhammad da ya shaƙu da shi cikin kwanaki ƙalilan. Don kullum a hannunsa yake rabin kwana, sai dare sosai yake maida su hannun mamansa. Ita ma bayan tafiyarsa ya bar su da kewarsa saboda kwanakin kullum Muhammad na tare da shi. Sosai da ta nitsa cikin karatunta gadan-gadan, musamman da yake mai wuya ne karatun saboda medical ne, tana karantar gynecology. Sai ya zamto hankalinta na kan karatu yanzu fiye da komai. Usi ya zo mata tare da Dr. Salman har sau biyu, wanda ya sa ta jin daɗi fiye da tunani, musamman Usi da ya ɗauki Muhammad a hannunsa, ji ya kamar zai haɗiye saboda so da ƙauna. Kawu da Iyami ma kullum cikin waya suke gama suke. Gama Ummi, Anti Zara ce dai har yanzu ba wani sauyi saboda ta kira ta har sau uku. Har kusan sau uku bata taɓa ɗaukar wayarta ba, shi yasa ta ɗan dakata tukunna. Ta ɓangaren Muhammad Zabira kuwa babu wani sauyi a rayuwarsa sai na ƙaunarsa da ta zama kamar ɗaya akan ɗansu, saboda tunda Muhammad ya yi wayon sanin babansa yake zuwa musu akai-akai, saboda yaron da koyaushe daddynsa yake son gani, don tuni ya yi wayo sosai, don kusan shekararsa 2 kenan har da watanni. Duk wanda ya santa a baya yanzu ba zai iya gane ta ba idan ba farin sani kai mata ba. Ta sauya sosai daga Amatu Blue Fox ta koma Amatullah Zabira. Sam halayenta da yanayinta sun sauya. Yanzu ita mace ce mai nutsuwa da kamala, mace ce mai aji da ilimin boko.
Ya shige ta yake kuma bayyane a tare da ita, saboda ko zaman awa ɗaya kai da ita zaka fahimci ita likita ce, likita kake zaune, musamman gashi suna shekarar ƙarshe ta kammala karatunta. A matse take da ta samu hutun wannan shekarar ta je gida saboda ta yi masifar kewar iyayenta na tuna ta zo bata je gida ba. Har gwara Anti Salamatu ta je gida har ta daɗe sosai kafin ta dawo, gashi ko yanzu tana shirin zuwa ganin gida, kuma tare da Muhammad za ta je wannan karan. Ga Usi ma ya gama karatunsa, yanzu ya ɗan fara aiki a asibitin Zabira. Yau su Anti Salamatu da Muhammad suka wuce. Tana dawowa daga rakiyar su airport ta shige ɗaki ta tuɓe ta yi wanka. Tana fitowa ta sanya three quarter pink da farar riga mara nauyi, ta ɗaura gashinta da band, ta saka ƙaramar hula, ta nufi kicin ta haɗo flask da sabuwar madarar ruwa mai sanyi. Ta fito falo tana sha, ta ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofa. Kai tsaye ta san MD Zabira ne ya shigo ƙasar, saboda ta saba da duk zuwansa sai da su ji buɗe ƙofarsa kawai, baya knocking kamar sauran baƙi. Juyawa ta gaba ɗayan ɗauke da mug ɗin hannunta, ta kalle su da fararen idanuwanta kafin ta ƙyafta idonta, sai ga Anti Zara ta fito daga bayansa. Tana shigowa tare da rufe ƙofar tana kallon tana take kofin hannunta ya so kuɓucewa, ta yi saurin tare sa, hannunta na rawa. Wani irin bugu zuciyarta ke yi mai ƙarfi da sauri, hannuwanta na 'yan rawa take kallon Anti Zara ɗin da akwatinta da take janye da shi. Bata san lokacin da wani ƙarfin hali na juya suka shige ta ba. Ta ƙaƙalo wani yalwataccen murmushi tana ajiye cup ɗin hannunta, ta nufi Anti Zara ɗin da ita ma ta fi Amatin ɗauke wuta, tana cewa, "Anti Zara, sannu da zuwa bazata." Duk yadda Anti Zara ɗin ta so nemo ƙaƙalon murmushi ta nema ta rasa, sai kawai ta ɗan washe baki wanda kowa ya gani ya san yaƙe ne, ta ce, "Amatu, sannu da gida, mun same ku lafiya?" Akwatin ta Amatu ta karɓa tana ƙarasa shigo mata da shi cikin ciki tana cewa, "Lafiya lau, anti." Rasa abin yi ta saboda ruɗin da take ciki, duk da ba iya ganewa ba, sai kawai ta nufi kicin ta haɗo drinks da snacks a tire ta fito da su, tana ɗan satar kallon inda ya zauna yana sauya layinsa zuwa na ƙasar. A hankali ta ajiye tire ɗin gabansu ta ce, "Daddy, sannu da zuwa." Ƙwarewa Anti Zara ce da ruwan da ta zuba a bakinta, duk suka juyo suka kalle ta, banda shi da ya ɗauki kai. Bai ma gama juyawar ba ta ce, "Sannu anti, ko ruwan yayi sanyi ne da yawa?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ki gyara min ɗakin and ki ban keys ɗin motar ki, zan fita urgent." Miƙewa ta tana ɗan jin wani iri, ta nufi ɗakinta ta ɗauko masa keys ɗin ta miƙa masa ya fice. Ya juyo ya kalli Anti Zara da ta yi saurin ɗauke ido daga kallon da take bin su da shi, ta ce, "Anti Zara, bari na kai miki kaya ɗayan ɗakin tunda Anti Salamatu ma ba ta nan, kafin a gyara nasa ɗakin sai ki koma can ki shigo ki sallah ki huta, idan na gama sai na ɗora dinner." Ba tare da ta ce komai ta miƙe ta bi Amatan har cikin ɗakin ta ajiye mata akwatinta tare da ficewa tana cewa, "Ina zuwa anti, idan akwai abin da za a yi miki ki kira ni." Tana fitowa ɗakin ta sauke wata irin nauyi ajiyar zuciya tare da dafa ƙirjinta tana kiran sunan Allah. Ita ma Anti Zara Amatan tana fita ta sauke numfashi mai ƙarfi ta ce, "Ya salam." Ɗaukar akwatinsa ta yi ta nufi ɗakinsa da ita ta ajiye kafin ta fara aikin gyaran ɗakin. Tana yi tana sauke ajiyar zuciya akai-akai. Tana gamawa ta nufi kicin ta ɗora girkin pasta da cabbage sauce mai kidney a ciki. Har lokacin sallar magrib ta yi bata kammala ba, sai guraren 7 ta gama ta jere a dining, ta nufi bedroom ɗinta ta faɗa wanka saboda ta ɗan gaji. Sallah ta fara yi bayan ta fito wanka kafin ta sanya doguwar English gown mara nauyi kwata-kwata black, ta sanya hula ta fito cin abinci. Tana fitowa yana dawowa, a matuƙar gaji yake, don haka kai tsaye nufi ɗakinsa yana cewa ta kai masa abinci can, yana jin yunwa. Nata ta fara zubawa ta ci ta ƙoshi tsab abinta kafin ta haɗa masa a tray tare da komai ta nufi hanyar bedroom ɗin nasa. Tana yin knocking ya buɗe mata saboda tunanin da kaya a hannunta, sai ga shi kuwa hannunta ɗauke da yake da tray. Ɗaure yake da tawul, zai shiga wanka kenan ya ji buga ƙofar ta, shi yasa ya buɗe mata. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kai ta nufi a tebul ta ajiye abincin tana cewa, "Ko a maida ne sai ka fito wankan don kada ya huce?" "No, bari na ci kafin na shiga wankan, ina buƙatar abincin, zan sha magani." Zaunawa ya fara cin abincin a nitse, ga ciwon kai da ke matuƙar damunsa saboda stress da ya ta juya za ta fita ya ce, "Zan sha magani, ina buƙatar ruwa." Fitowa ta don ɗauko masa kawai sai ta ga Anti Zara zaune akan dining turus ta tsaya wata irin kunya da nauyi Ya sa ta kasa ɗaga ƙafa, sai da ta ga kamar Anti Zara ɗin hankalinta na kan abinci kafin ta ja ƙafafunta da ƙyar ta nufi kicin ta ɗauko masa ruwa. Sai kuma ta ji ta kasa fitowa, ta tsaya karɓar ruwa a hankali, tana tunanin yadda za ta zo ta keta Anti Zara ta shiga ɗakinsa. Jin shiru bata dawo ba, gashi ya gama cin abincin, ruwan yake so, ya sa ya miƙe ya fito hannunsa ɗauke da magani. Bai lura da Zara da ke zaune tsit ba a dining, ya nufi kicin inda yake hango Amatu tsaye ta yi nisa a tunani. To masu sauraro, a nan zan tsaya saboda kasancewar lokaci.